Niger Hausa TV 24.
Kashi 65 na hanyoyin Nijar sun lalace, ministar ya bayyana gaskiyar wannan lamarin. Kashi 65 cikin ɗari na duka hanyoyin Nijar sun lalace, wannan ba jita-jita ba ce, ministan ayyuka da kayan more rayuwa na Nijar, Kanar Salifu Muhammad Salifu ne ya bayyana haka a wani jawabin shi da ya yi a gidan talabijin na ƙasa, wato RTN, a ranar Juma'a 2 ga watan Mayu shekara ta 2026. Wanda minista ya fito da ƙididdiga da ke nuna ainihin halin da ababen hawa ke ciki a ƙasar Nijar. Ya ce Nijar tana da jimillar hanyoyin da suka kai kilomita 23,000, daga cikin wannan adadin kilomita 5,874 ne kawai na kwalta, saura kilomita 9,810 hanyoyin ƙasa ne, yayin da kilomita 7,340 kuma hanyoyin karkara ne wanda manoma ke amfani da su wajen kai amfanin gonakansu kasuwa. Abin da ya fi tayar da hankali a cikin jawabin minista shine kashi 34.9 ne kaɗai na waɗanda hanyoyin suke cikin yanayi mai kyau sosai a yanzu. Wannan yana nufin kashi 65.1 cikin ɗari na sauran hanyoyi na buƙatar gyara ko kulawa ta gaggawa. Wannan lalacewar hanyoyi tana da tasiri kai tsaye ga rayuwar talakawa. Misali, hanyar kamar RNN wanda ta haɗa biranen Niamey da Dosso da kuma Maraɗi da Zinder, inda ta lalace sai farashin kayan abinci kamar shinkafa, albasa da kayan noma ya tashi, direbobi suka ƙara kuɗin sufuri saboda motocin na karewa a hanya da kuma haɗarurrukan da ake samu da yawa. Ministan ya tabbatar da cewa gwamnati tana sane da wannan gagarumin ƙalubale. Ya ce an riga an fara lissafin yadda za a inganta waɗannan hanyoyi, musamman waɗanda suka fi muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasa da waɗanda suka haɗa Nijar da ƙasashen maƙwabta. Sa'annan harkokin sufuri sun lalace inda aka ba da fifiko ga gyaran hanyar RNN da kuma hanyoyin karkara na yankunan manoman albasa da abin da ya shafi shinkafa na Ayorou da kuma Madawa, to farashin kayan masarufi zai iya sauka da wuri a manyan-manyan biranen ƙasar. Ni ne naku daga tashar nan da ake ce ma Sahafi Niger Hausa 24. Wace hanyoyi ne kuka gani ya dace wanda ya kamata a bi domin wanda kuke ganin kamar sun lalace na wajen ku? Muna sauraron ku, sai ku saka mana a ƙasan wannan bidiyo. Kuma kar ku manta da Allah ku danna mana alamar subscribing, ma'ana ƙararrawa. Da kun yi haka zai ba ku damar duk lokacin da muka saki bidiyo zai zo muku a daidai lokacin da muka sake shi. Idan kuma abin yana burge ku, sai ku ɗauki wannan bidiyo sai ku yi fartaje zuwa ga 'yan uwa. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwa gobe mu kawo muku labari irin waɗannan labari masu daɗi. Don haka na bar ku lafiya.
Sahafi Niger Hausa 24 TV,